صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Juma'a ne wanda ya daidai da 25 ga watan Jumada al-Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan Disamba 2024 miladiya in ya inganta. Cikin kaddarawar Allah subhanahu wa ta'ala, yau ana gabatar da tafsirin Alkur'ani ne cikin wannan masallaci namu mai albarka na Uthman ibn Affan da ke wannan unguwa ta Hammadu Kafi Bypass cikin garin Gombe. A yau sai Allah maɗaukakin sarki ya kaddara muka yi babban kamu. A maimakon tafsirin da za a yi, muka ce to malam ya zo shi ko da gaisawa da yan uwaye, saboda malam ya shigo garin Gombe jiya ko shekaran jiya, shekaran jiya da daddare, wanda da ikon Allah iya jiya da yau malam yake da shi, gobe zai koma garin Kaduna. To sai ya zamanto mun yi abubuwa da malam yau tun kafin sallan Juma'a. To sai na ga cancantan cewa malam ya kawo ziyara wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Alal akalli da ikon Allah malam zai tsinkayar da mu, ya ankarar da mu game da abubuwan da za su amfanar da mu a nan duniya har kuma ranar gobe kiyama. Malam, wannan majalisi majalisi ne na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda su ahalin majalisin, Allah ya yi albarka, suna iya ƙoƙari wurin himmatuwa da kuma shauƙi ga abin da ya shafi littafin Allah. Za ka ga ana karatuttuka na littattafa daban-daban, amma sai ka ga shi tafsirin Alkur'ani da ake yi, sai ka ga jama'a suna ba da kulawa na musamman da kuma shauƙi da so na musamman da suke yi. Ina ga ba tare da na cika mu da surutu ba, insha Allahu za mu ba wa malam lokacin daidai gwargwado ya su kwana. Kafin nan akwai inda kuma za mu je insha Allahu da malam. Akarmakallahu Sheikh Umar Shehu Zaria.
Ka wuce iyaka.
To Gombe, Gombe.
Sheikh ɗin za ka cire.
Ayo, Sheikh ɗin nan cire. Akarmakallahu Sheikh Malam Umar Shehu Zaria daga garin Kaduna, falyatafaddal mashkuran ma'ajura. Amma dai Malam Musa Adam mai hula ya ce Sheikh Umar Alu Sheikh Gombe za a dinga cewa, ba Zaria ba. Bismillah.
Minti nawa kake ga ya dace? 10? 10, 20. Da yawa ba? Insha Allah. Minti yawa. الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwana masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu da ku kamar yadda ɗan uwana, abokina, aminina, Malam Jamilu Farin Gwani ko ya ambata mana, yau muna 25 ne ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, daidai da 27 ga watan 12 shekara ta 2024. Mun haɗa wannan masallaci mai sunan babban sahabi Uthman bin Affan radiyallahu an, a wanda ke nan unguwar Bypass ko a jihar Gombe. Kamar yadda Malam ya faɗa, kamun kazan kuku ya mun ƙwarai da gaske. Muka biyo saboda mu gaisa da ku, mu yi ma juna fata alkhairi. Sai dai kafin in ce komai a cin akan abin da zan faɗi, zan yi fata alkhairi da addu'a ta musamman ga yayanmu Alhaji Abubakar Usman Manga, wanda yake ɗan makwayan Gombe kamar yadda kuka sani. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ma wannan bawa nashi lafiya da imani da tsawon kwana. Allah ya tsare mana shi da tsarewarsa, ya ɗaukake shi da irin ɗaukakarsa.
Ya kuma yi masa albarka a rayuwarsa, musamman irin ƙaunar da yake nuna ga 'yan uwanmu ɗaliban ilimi da musamman ma'abota littafin Allah. Muna maka fata alkhairi, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa ka da dukkan alkhairinsa na duniya da lahira. To majalisin na Ƙur'ani ne, shaƙundum kenan. Ni na so da an banni na saurara ne sai mun rowa, tunda shi Malam Jamilu shi ne ma'abocin abu. To amma a cikin wannan ƙanƙanin lokaci ɗin, 'yan uwa, ina so mu gane irin daraja da albarkar da ke cikin Alƙur'ani. Allahu subhanahu wa ta'ala, ba in ce mu gane ba, in sake tunatar da mu abin da mun riga mun sani. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da rayuwarmu da muke a doron ƙasa kasuwanci ce muke yi. Dukkan aka ce ana kasuwa, to ɗayan biyu ke faruwa, tsakanin riba ne da faɗuwa. Duk ɗan kasuwa ya san wannan, kuma dole ya yadda wannan inda zai yi kasuwa. To Allah Maɗaukakin sarki a duk kasuwancin da yake yi da bayinsa, babu kasuwancin da ya faɗi babu faɗuwa a cikinsa face kasuwancin da aka haɗa shi da ibada, kuma cikinsu Ƙur'ani yana ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa atu zakata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Farkon abin da ya fara faɗa shine innal ladhina yatluna kitaballahi, lalle waɗanda suke tsaye suke karanta littafin Allah. Sannan ya kawo maganan sallah, sannan ya kawo maganan ciyarwa. Ka duba sallah dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yara tun suna ƙananu shekara 7 in ba su yi ba a musu, a umurce su da ita a shekara 7. In sun kai 10 ba su yi, a yi musu bulala. Sallah ita ce abin da ake fara mabawa hisabi a kanta ranar alkiyama. Duk wanda ya mutu sallah ake mishi. Amma sai Allah ya fara gabatar da Alƙur'ani akan sallah a cikin ayar. Wannan yana nuna girman Alƙur'ani. Sannan na biyu yana nuna maka sallan ba ta yiwuwa sai da Ƙur'ani. To wannan a ƙarshe Allah ta'ala ce kasuwanci ne wanda babu faɗuwa. Yadda za ka gane ƙaunar da Allah ke ma Alƙur'ani, ai wannan ayan kaɗai ta isa bayi hujja. Amma sai kuma Allah ya sake buɗe wani sabon fage na tattauna kan Ƙur'anin, ya kuma ci gaba ya ce thumma aurasna alkitaba alladhina safaina min ibadina. Sannan muka gadar da littafinmu ga waɗanda muka zaɓa a cikin bayinmu. Ashe Alƙur'anin nan da kuke gani ‘yan uwa, Allah ta'ala yana zaɓin masa mazaje ne. Allah yana zaɓen waɗanda za su tsayu ne da shi. Idan yau ka tashi za ka ba da gini, a maka gini, ba kowane birkila kake ɗaukowa ka ba shi ba, ba kowane injiniya kake saya, sai ka tambaya har ka ce kawo ma profile ɗinsa ka gani, ya batun ayyukan da ya yi, me ya taɓa yi, irin gine-ginen da ya iya, har ka tambayi wani wayya nagartan wane game da iyawan shi kan kaza. Ɗan adam idan zai yi abun da ya sai yana da kima a wurinsa, sai ya tantance wanda za su yi wannan hulɗar da shi. To walillahi al-mathalul a'la. Allah shi ne mafi girma akan wannan. Baya ɗaukar littafinsa mafi daraja ya kuma ba kowa daga cikin mutane. Shi yasa za ka ga zaɓi Allah yake yi ma Alƙur'ani. Ana zaune Allah subhanahu wa ta'ala ya zawo Abdullah ibn Mas'ud, ya jawo Ubay ibn Ka'ab, ya jawo su Abu Musa al-Ash'ari, ya jawo su Salim Maula Abi Huzaifa. Duk in ana maganar Ƙur'anin su ne dai mazajen da Allah subhanahu wa ta'ala ya tannaje su don karanta wannan littafin da karantar da shi. Sannan ya zaɓen al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam to su ne ma'aikata ga littafin. To don haka wannan ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa duk inda ya ji maganan Ƙur'ani barin komai yake saurari wannan maganar. Duk abin da ya shafi Alƙur'ani in kana duba hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya sakaci da wannan abu. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka cikin dare, sai gana na Aisha ta shigo daga masallaci. Sai yana kwance ya ce mata, ina kika je kika jima haka, kin jima baki dawo ba? Sai ta ce, da na gama na filfili ne sai na ji wani yana karanta Alƙur'ani a cikin masallacin Madina, sai na kasa tashi saboda sauraron karatunsa. Sannan ta faɗi wannan magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a shimfiɗarsa, ya yi kwanciya irin kwanciyar da muke na bacci, ba wai shiga irin na fita ba. Wallahi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zabura, ya ja kayansa, ya haɗa kayi maza ya fita saboda maganan Qur'ani ya ji.
Da ya je sai bai fito, kada mai karatun ya yanke, sai bai fito ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya laɓe yana sauraron shi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanda yake amo, yake shiga ya fita a cikin Alƙur'ani, wallahi annabi sallallahu alaihi wasallam buɗan bakin sa, bakin da baya faɗi face san rai, wanda baya faɗin san rai face gaskiya, subhanallah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana buɗe baki sai ya ce alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati mithlak. Na gode ma Allah da a cikin al'umma ta ce aka samu irin Salim Maula Abi Huzaifa. Yana leƙa sai ga Salim ne, sai ce na gode ma Allah da ban yi missing ɗinka a al'ummata ba, baka zo al'umman wata annabi wani annabin ba, a al'umma na Allah ya kawo ka, na ji daɗin wannan. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Haka nan in an zo sallah, sallah fadar Allah ce, sallah fada ce ta Allah, ana buƙatar natsuwa. Allah ce walladhina fi salatihim khashi'un, natsuwar zuci da na gabbai, ba a maganan duniya a cikin sallah, saurare ake kawai a bi Qur'ani saboda an san an zo babban wuri. To duk da girman wurin nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi kowa Qur'ani ya zama limami. Inda ana maganan Qur'ani, ya ce to wanda ya fi kowa Qur'ani ya zama limamin al'umma. Kaga wannan daraja ce. To kamar haka irin wannan zaman da muke yi don sauraron tafsiri a masallaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasu mutane ba su taɓa haɗuwa ɗaya daga cikin gidajen Allah a doron ƙasa ba, suna karanta littafin Allah, suna darasin shi a tsakaninsu, face Allah ya saukar da rahama a cikinsu, mala'iku sun kewaye su, kuma Allah ya yi alfahari da su a wurin mala'ikun da suke tare da shi a sama. Duk duniya ba inda za ka je ka samu wannan sai masallaci. To kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah subhanahu ta'ala ya janyo mutum ya rinka zuwa inda ake karatun Ƙur'ani, ake bayaninsa, ake sauraron shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce ya faɗa mana wasu mutane da suka zo suna karatu a masallaci, wani yana koyar da su addini, sai wasu mutane suka taho wurin suka zauna su, amma asali ba karatun ya kawo su ba. Kuma Allah subhanahu ta'ala yana da mala'ikun da yake turawa suna ɗauko masa bayanin duk wuraren da ake zama don karatun addini a doron ƙasa. Kullum da ka sani haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah yana aika waɗannan mala'iku su kawo masa bayanin wuraren da ake karatu da waɗanda suka zo da wanda ba su zo ba. To shine da suka kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce suka ce ya Allah, ga waɗannan duka al'ummarka ne sun haɗu, mun kawo sunayensu suna darasi a masallaci cikin yardan Allah, sai dai akwai wasu fa daga ciki waɗanda su ba karatun ya kawo su ba, kawai duniyarsu ta zo da su. Kila an yi wahalan wuta a masallaci a gari, masallaci kuma akwai sola, zai zo cajin waya. Wani kila akwai alhaji wani ya zo weekend a gari yana so ya gyara kashin miyansa, da haka zai je ya ga ranka ya daɗe. Akwai irin waɗannan ko babu? Akwai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ta'ala ce da mala'ikun ina sane, amma su ma ku gafarta musu, saboda su waɗanda suka zo suka zauna a cikinsu mutane ne wanda duk wanda ya zauna da su ba zai taɓe ba. Ka ji darajar wanda ya zo masallaci koyon ilimi, albarkacin da aka yi ma wanda ya rabu da shi, to shi kuma me kuke tsammanin za a yi mishi? Me kuke tsammani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadithin Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa duk mutumin da ya karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani ya yi aiki da wannan harafin, to ran alkiyama akwai wani hulan sarauta da Allah zai sa ma iyayen shi ɗan da ya yi aiki da Ƙur'ani, iyayen wanda ya aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hasken shi a filin alkiyama kamar hasken rana a gidan duniya. Ma'ana ba sai an yi turere ne kafin a gano wai baban wane ne wancan aka sa mai hulan nan, kowa zai gane shi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai fama dhannukum biman fu'ila bih. Shi kuma ɗan da yayi aikin wai a lissafin ku shi mai Allah zai mai? In har iyayen shi aka yi ma wannan girmamawan, to shi kuma ɗan me za a yi mishi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru bai ce komai ba. Sai ya tashi haka da me yake nufi? Bayanin ba zai ƙaru ba, za ku gane a duniya ba, sai an je kiyama. Allah ta'ala kansa ya tashi jinjina ni'imar aljanna cewa wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira.
Magana ta wuce lissafin duniya, ba za ka gane ba, sai dai ai ma da ƙaramin abin da kake iya fahimta a nan gidan duniya na ni'ima. To saboda haka ya ku yan uwa, mu yi riko da littafin Allah ta fuskan karanta shi. Na farko kenan, yana daga cikin abin da Allah ya halicce mu domin sa shine wa an atlu alquran, karatun alqur'ani. A wani wurin Allah ta'ala ya ce wa rattilil qur'ana tartila, ka karanta qur'ani daki daki kamar yadda Allah ya saukar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama idan duk an gama shiga aljanna, Allah ka sa muna cikin aljanna, za a ce da 'yan aljanna ku karanta alqur'ani, ku kyautata karatunsa sosai, gangariyan karatu kamar yadda kuka dage kuka koya kuke kyautatawa a duniya, za a rinka daga darajan ku har sai aya ta ƙarshe da kowa ya karanta nan ne iya matsayinsa. Kaga ashe mahaddatan Qur'ani su za su raka Annabi sallallahu alaihi wasallam gidan aljanna, saboda su ne wanda za su bi shi a baya ba tare da yankewa ba. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan kuma mu kasance masu mu'amala da Alƙur'ani ta fuskan tadabburi. Tadabburi shine lura da abin da ke cikin shi bayan ka yarda ka amince ka shirya mu aiki da duk abin da ya zo da shi. Domin Allah ya ce kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, sai ce liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Yana tuntuntuni wai idan ni ina da mulki ne nufin zalunci, to Fir'auna ya kare ne. Qur'ani ne zai baka labari. Idan ina jin ni mai takalmin ƙarfe ne, duk wanda na taka ya taku. Ina Samudawa da Adawa? Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya. In an ce ka je ka nuna gidan ɗayan yanzu yana nan, zaka iya? Babu shi. To sai ka ji ka sallama ma Allah. Idan kuma rayuwa ta kunci, ka ji tsanin dama kowa na da waɗannan ranakun a rayuwar shi, kowa yana da su. Akwai ranakun farin ciki, akwai ranakun jarabawa, saboda kamala ta Allah ce. To idan rayuwar ta kunci sai ka ji Allah na cewa ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ku taho ga Allah ne ya tanaji gafaran da tafi ƙarfin ku. Gafaran Allah tafi ƙarfin mutane, sai dai a san musu. In tun daga farkon duniya har ƙarshen ta Allah zai ma kowa abin da yake so, a mai ma fiye da abin da yake so, ba zai rage komai a cikin rahamar Allah ba. To ka gan kana da waɗannan tuntuntunin sai ka ji kana son Allah, sai ka ji kana ƙara haƙuri game da bin Allah. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin abin da Ƙur'ani ke gadarwa mafi girma shine tsoron Allah. Da Allah ta'ala ce zalikal kitabu la raiba fihi, sai ce hudan lil muttaqin. Ƙur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. To shine abin da zan rufe da shi. Ya za a yi Ƙur'ani ya ba mu wannan takawa ɗin? Ya za a yi Alƙur'ani ya ba mu abin da muke nema na tsoron Allah? Malamin suka ce duk abin da ya shafi Ƙur'ani daraja yake yi, kuma duk wanda ya mu'amalanci Ƙur'ani ta hanyar da Allah yake so to zai iya samun tsoron Allah. Amma ga wasu hanyoyi kamar haka daga cikin abin da yake gadar ma mutum da tsoron Allah dangane da Alƙur'ani. Na farko shine haddan shi. Kai ƙoƙari ka sa shi a ƙirjinka iya abin da Allah ya baka iko. Idan kana da halin kammala haddan shi, kar ka tsaya izo 57 wani abu ya ɗauke ma hankali, ka ce ka samu admission ne a GSU, lecture yayi yawa, wallahi shi yasa haddan yake baka wahala. Duk certificate ɗin da ka samu ba zai kai na Alƙur'ani ba. Duk certificate ɗinka ba zai taɓa kai na Alƙur'ani ba. Kuma idan ka bi tarihi ba za ka iya kawo mutum ɗaya wanda ya tsaya Ƙur'ani da gaske kuma ya walakanta ba, ba za ka same shi ba. Sai dai idan kai duniya kake so, to ba lallai ne ka ga mai Alƙur'ani tsallan ɗan duniya irin wanda kai ranka ke so ba. Amma batun walakanta za ka ga a'a, Allah baya yin haka. Wannan shine na farko, haddan shi. Na biyu, yawan karanta shi, saboda yawan ambaton abu yana nuna son abin. Duk wanda ke da gwani ko a siyasa ko a ƙwallo ko a wani abu, za ka ga kullum maganan gwanin shi yake yi, kullum maganan mai gidansa yake yi. Kuma duk wanda zai saba ma gwaninsa za ka ga yana fushi, yana jijiyan wuya. To haka in kana yawan karanta Ƙur'ani, gwaninka shine Allah. To shi kuma Allah ta'ala cewa zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Na huɗu, na uku shine koyar da Alƙur'ani, koyo da koyar da shi. Ka je ka koya, kar ka ce ka makara ba, ka makara ba, kar ka ce ka gama ba, a gama Ƙur'ani. Karatun Ƙur'ani ibada ne, ibada kuma cewa Allah subhanahu wa ta'ala yi wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Saboda haka ka koya da koyarwa. Annabi sallallahu alaihi ya ce khairukum Zaɓaɓɓun cikinku mafiya alkhairi da Allah yake so, man shine duk mutumin da mace ko namiji, menene? Ta'allama alquran, ya je ya koyi alqur'ani, wa 'allamahu, kuma yayi haƙuri ya koyar da shi. To wannan daraja ne da fa'ida. Sannan kuma daga ciki hidimta wa littafi din, hidimta wa alqur'ani zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka nan kamar yadda Allah ya haɗa mu a wannan wuri cikin rahamansa da ni'imarsa, Malam Jamilu Baffayo wannan gudunmuwa da yake bayarwa ba dare ba rana a hallatar da bayan Allah kuma a zo a karanta kuma a yi tafsirinsa, lallai wannan muna kyautata zato zaɓi ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma na roƙo Allah ta'ala kar ya gajiyar da ku akan wannan aiki, da kai da dukkan sauran 'yan uwanmu ɗaliban ilimi da ke wannan gari da ma wanda suke malamanmu ne manya. Allah ta'ala ya datar da mu ya sa kuma muna yi a cikin nasara. Ina ga da 'yan waɗannan kalmomi ya kamata in takaita kan cika ku da surutu. Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Babanmu Alhaji Ibrahim Mai Zare, yadda na san ba har yanzu dai ban haɗu da shi ba, na san zai ji la'alla shigowa na. To yana ga tunda na zo masallacinsa, ai na zo wurinsa ko? Saboda haka ga dattawa na a gefe na, sai ku taya ni isar masa da fata alkhairi da roƙon Allah ta'ala ya amshi ayyukan mu baki ɗaya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mutanen Gombe da Gombe, duk abun aka ce a Gombe ne zai ji kawai shi ya zo shi a yi da shi. Don wannan shirin tafiyan gaba ɗaya ba ta wuce kwanaki 3 zuwa 4 ba aka tabbatar da ita, kuma malam ya taho. Gashi kuma tsawon wa'innan 'yan kwanaki guda 2, malam da ikon Allah gobe zai sammaka zai koma. Allah ya sakanta da mafificin alkhairi. Tattare da malam da muka taho akwai ɗaya daga cikin manyan yayunmu kuma iyayen ƙasa, wanda shi wannan sananne ne, wanda shi an jarrabe shi da son ɗaliban ilimi, musamman ɗaliban ƙur'ani. Shi babbar jarabawan da take kansa kenan, bala'an hasana. In aka ce wani ɗalibin addini ne, za ka ga yadda yake girmama shi. Wani ɗalibin ƙur'ani ne, za ka ga yadda yake ɗaukansa. Wani lokaci idan hidima ta tashi wa ƙur'ani sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Kwanan nan an yi hidima wa ƙur'ani a Abuja International Conference ko? Ina ga kusan da daga cikin manyan gari da shi ya wakilta ko kuma ya je shi ma za a ce shi ne Alhaji Abubakar Manga ɗan Makoyan Gombe. Allah ya sakanta da alkhairi. Ubangiji Allah kar ya gajiyar da kai game da irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Ubangiji Allah san har ƙarshen rayuwarka cikin hidima wa addini yake. Akwai abubuwa da yawa, sai dai wani lokaci ba a so a cika bayani irin wannan na alkhairai a gaban mutum, amma in baya nan za a su kwana a yi ta bayani. Ubangiji Allah ya fi mu yabawa. Insha Allah ina ga za mu yi matsaya saboda uzurruka na malam, sai mu yi sallah. Malam ya ba mu sallah kasuru insha Allah, mu kuma mu cika, sannan sai mu ci gaba da nausawa wani guri na gaba. Akar wakallahu. Allah biya da aljanna. Ga su YYG, su EFCC, Abdallah Zunnurain, duka Allah ya albarka. Yadda Ubangiji Allah ya kawo ku lafiya, Ubangiji Allah ya mai da ku gida lafiya. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Ranka daɗe, amma ba za ka gaisa da mutanen garin naka ba kuwa? Ranka daɗe.
Gaskiya.
Ko minti 2 ne?
Gaskiya.
Eh, minti 2. Yawwa, to shi kenan. Ranka daɗe, minti 2.
Ko gaisuwa
Ya waya gaisa da su ne.
Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ranka daɗe, nan za ka dawo.
Yayi.
Nan za ka dawo. Da wannan wajen zai fi
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To, ana na an gani ai ko? To, bayan haka, kamar yadda shi Malam Jamilu da babban baƙonmu, Sheikh Umar Gombe, don mu Gombe muke cewa duk inda muka je, ba Zaria ba. Malam, muna yi ma fatan alkhairi yadda kake son mutanen Gombe. Allah ya haɗa mu da mu da kai da sauran al'umma a cikin aljanna. Gaskiya mu mutanen Gombe muna jin daɗi yadda malam yake baro Zaria, gari ne na ilimi, dama can an san su da ilimi. Duk wanda ya san mutanen Zaria, dama gari ne na ilimi. So kuma ba zai zo mana da mamaki yadda malam yake faɗakar da al'umma a kowane lokaci, ba dare ba rana. Ga malam ya zo ya amfanar da mutanen Gombe na kwanaki 2, Allah cikin ikonsa kuma gobe zai wuce. Muna fatan Allah ya mai da malam gida lafiya, yadda ya zo lafiya, da shi da wadda suka taho tare, Allah ya sauke su lafiya. Malam Jamilu kuma, Malam Jamilu Baffayo ko, da yake cewa ni, to, ni malam ɗan uwana ne, yadda kake ɗan uwana, malam ma ɗan uwana ne. Amma ya matsa sai na zo. Ni ba ɓoyayye ba ne a wannan masallaci, ni ma ɗan anguwa ne. Kuma mai masallacin Alhaji Ibrahim Aliyu Mai Zare, ni mahaifi ne a wurina. Da haka muna wa shi Alhaji Ibrahim Aliyu Mai Zare fatan alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Kamar yadda Malam Jamilu ya faɗa, gani muka yi a wajen Alhaji Ibrahim Aliyu Mai Zare, a ƙarƙashinsu muka tashi. Mun tashi a gida ɗaya, kusan gida ɗaya muka tashi da Sheikh, don shi Alhaji Ibrahim Aliyu ni ɗan uwa ne a wajen mahaifina a zamantakewa da suka yi. Ga gidanmu, da limami ne ma a masallacin ƙofar gidanmu. To Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. To wannan mimbari, mimbari ne na malami, ni kuma ba malami ba ne ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Jazakumullahu khairan.